Masana na ci gaba da hasashe da kuma bayyana makomar jamhuriyar Nijar da kuma irin ƙalubalen da take fuskanta a yanzu haka, kuma ana ganin cewa hakan zai iya zame ma jamhuriyar ta Nijar wato alkhairi a nan gaba, domin ko babu wata ƙasa da ta wahala ma'ana take shan daɗi a lokaci guda ba tare da wato ta sha gwagwarmayar rayuwa ba. Musamman ma za a iya cewa yanzu haka jamhuriyar ta Nijar dai na ɗaya daga cikin ƙasashen da wato suka fi tattalin arziki a yankunan ƙasashen Afirka, musamman ma dai idan aka duba ƙasashen da suke ƙarƙashin wannan ƙungiya ta ECOWAS. Wasu ma na ganin cewa wannan yana ɗaya daga dalilin da ya sa ƙungiyar ta ECOWAS wato ta matsanta ma jamhuriyar ta Nijar. A daidai gabar da ake ganin raba garinta da ƙasar Faransa wato ya kawo cece kuce da kuma tsaiko ta hanyar samun ci gabanta. Wasu na ganin cewa dai a jamhuriyar Nijar ɗin tun bayan da ta ayyana cewa sojojin wato Faransa su fice mata daga ƙasa, wato aka fara samun takun saƙa da kuma ƙalubale. Batun kifar da gwamnatin Bazoum kuma za a iya cewa wannan abu ne wanda wato wasu na ganin cewa a kifar da gwamnatin kamar hakan ya kawo sanadiyar wato Nijar ɗin ta sami 'yanci. Kwana 2 da ya gabata dai ne jamhuriyar ta Nijar ta yi bikin cika shekara wato 65 na kasancewar ta jamhuriya wato kuma mai cikakken iko, wadda za a iya cewa ƙasar Faransa ta 'yanta ta na tsawon shekaru 65 wato da samun wannan karamci da Faransa ta yi mata. Sai dai ana ganin cewa har yanzu fa akwai sauran rina a kaba, a domin kuwa Faransar ba ta son Nijar ɗin ta shaƙata ko kuma ta samu wani cikakken 'yanci, kamar da yadda sojojin jamhuriyar Nijar ɗin wato suka tabbatar da cewa wato sun yi wannan juyin mulki ne domin dai ƙwato ma jamhuriyar ta Nijar 'yancinta da kuma wato zamanta ƙasa mai 'yanci kamar yadda sauran ƙasashen Afirka wato suke. Yanzu dai haka dai ana wato tattaunawa dangane da batun makoma ta jamhuriyar Nijar, wanda Firaministan ma na Nijar ya musanta cewa wato su suka matsa ma wato Faransa ta fice daga ƙasarsu. Wato dai ana ganin cewa wani yanayi ne wanda 'yan ƙasa ne wato suka yi wannan juyin juya halin cewa a bayan sojoji sun kifar da gwamnatin Bazoum suka ga akwai dacewar ita kanta wannan ƙasa ta Faransa wato ta fice masu daga ƙasa. Kuma an tabbatar da cewa wannan zaman dirshan da 'yan Nijar suka ci gaba da yana ɗaya daga cikin abin da wato ya fusata jakadan ƙasar ta Faransa a Nijar, har ma dai aka kai shi ƙarshe wato ya fice daga Nijar ɗin. Daga lokacin da ya fara ficewa ne kuma aka fara sauya tunani cewa to su ma sojojin ai ya kamata a ce sun fice. Bayan ficewarsu dai yanzu haka nan kamar yadda kuke gani a wani taro ne na gaggawa da wato sojojin suka yi da wato a wasu 'yan ƙasashen China wanda ake sa ran wato za su maye gurbin wato ƙasar Faransa a Nijar wajen ci gaba da haƙar ma'adanai. Kamar yadda dai muka shaida muku, jamhuriyar ta Nijar na da matuƙar wato arzikin ƙarƙashin ƙasa a wanda ya shafi uranium, zinari da sauran abubuwa dai wanda za a iya cewa ƙasashen dai Afirka ba kowace ƙasa ke da irin haka ba.